Assalamu alaikum warahmatullah. Maraba da zuwa channel na African Creative TV. Abokai, a wannan lokaci mun ƙara zuwa muku da wani sabon bidiyo yadda za mu nuna muku yadda za ku sabunta duk wani application a cikin wayarku hanya mafi sauƙi. So kafin mu fara wannan bidiyo, muna roƙon ku da ku mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. So da farko abokai, sai mu duba application na Play Store da yake kan wayar mu, sannan sai mu buɗe shi. So da za mu buɗe shi, so ya buɗe kamar yadda kuke gani. Sannan sai ka taɓa waɗancan wannan ɗigo guda uku da suke sama da ake gani. In ka taɓa su, sai ka zo ka My Apps and Games. So kun gani, duka waɗannan applications suna buƙatar a yi updating nasu. So kun gani yadda hanyar da za ka sabunta dukkan wani application ɗin cikin wayarka. So bari mu yi updating na application na WhatsApp Messenger. Bari mu updating nashi. Bari mu taɓa shi, updating na WhatsApp. Ya gana updating. So yanzu bari mu koma baya. Ka danna update all. To sai ka zo search box ɗin, sai ka rubuta WhatsApp. So kun ga WhatsApp. So kun gani, yanzu ya nuna mana babu update, an riga an yi updating nasa. So abokai, wannan hanya ita ce za ka iya sabunta dukkan wani application da yake cikin wayarka. Mun gode da lokacin ku, sai Allah ya ƙara haɗa mu a bidiyo. Insha Allahu, kar ku manta ku yi liking, ku yi comment.